Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 27. Kwanan Abida 8 a Jimeta ya zo ɗaukanta. A nan Hajiya ta kuma ja masa kunne duk da kawai irin nata. Haka nan ta ajiye shi gefe. Hakan ya kuma zabarar da shi kan bawa Abida kariya bakin ransa. Kamar yadda ya ce sabon gidansa ya kai, Umaima da ƙawayenta tare da matan abokanansa suka tarbe ta tamkar sabuwar amarya. Kallon ko'ina take cike da yabawa, a ƙarshe ta rungume ta saki kukan daɗi. Thank you, Hubby, thank you so much. Ba godiya tsakanin mu, honey. Ba godiya tsakanin mu, honey. Domin kin yi min komai wanda ba zan iya biyan ki ba. Allah ya albarkaci ƙaunar mu ta yi ƙarko har zuwa gidan aljanna. Amin. Allah ya hana ka yi min kishiya. Dam, ƙirjinsa ya buga. Tun da Sa'ada yi. Daren ranar sun raya shi cikin tarin ƙauna, wanda sai da suka mance ina gangar jikinsu yake. Hankalin Mahmud ya kwanta, soyayya suke ɓarke wa junansu tamkar sabbin aure. Kullum da safe zai je gaida Umma, daga nan ya leƙa Sa'a, wacce ta rasa gane aikin da ya soma na kwana. Domin da ta yi masa magana sai sanar mata aikinsa ya canza, ya koma night duty. Wai wani kalar aure ne da ba a taɓa raye sunna ba? Wai wani kalar aure ne da ba a taɓa raye sunna ba? Shi kike so? Eh, to ban aure ki dan shi ba. Me kake nufi? Komai da ya zo brain naki. Kafin ta sake magana ya fice. Fadawa kushin ta ta saki kuka ta cije lips cikin wani yanayi. Domin maganin da ta ɗura wa kanta ya soma damunta, ko ba ta son komawa ruwa, tunda ta tabbata Mahmud zai gusa mata da buƙatarta, sai dai da alamu hangen kitse take yi wa rogo. Watan Abida 3 da dawowa, Umma da Sa'a ba su samu labari ba. Yau weekend Abida ta je suka gaida Umma. Diya da ya so ganin ta haƙura amma ta kafe, har ya so zargin ko ta san labarin aurensa da Sa'a ne. Yana da rabin gabansa na faɗuwa. Na yi mistake da ban sallami Sa'a ba har wannan ranar ta zo. Oh ya Rabbi, ka cece ni, matana ta fahimce ni. Duk da na bi shawarar Umaima, da hakan bai faru ba. Waye sai ɗauka ya tura mata saƙo. Duk halin da yake ciki, Abida na lura da shi ta share, domin ganin da ido ya fi jin labari. Daurewa take kawai amma zuciyarta kamar ana ƙona mata. Haka take ji buƙatar yin kuka ko ta samu sauƙi. Joel, buɗe ido ne cike da jin bacci. Joel, buɗe ido ne cike da jin bacci. How are you feeling? Alhamdulillah. Good. Mama ce ta zo duba ki. Mama, eh. Wa ya sanar da ita? Sai da muka tafi wurin gyara Abdul ya zo. Malam Musa ya sanar da shi abin da ya faru. Kai Baba Musa, ba dai surutu ba. Ai yana yin mai ma'ana domin baya ƙarya. Gashi da iya gano mara gaskiya. Haka ne. A hankali na sauko ina takawa, ya rungume ni a gefensa domin na ji daɗin tafiyar. Ya rungume ni a gefensa don na ji daɗin tafiyar. Salati mama ta sanya ta kama ni tamkar za ta yi kuka, gane da ƙafata ta kumbura. Sannu Batul, ashe dai ciwo babba ne a mamominki da za ta hana ni zuwa duba ki? Garin ya haka ya faru? Shiru muka yi don ba wanda zai ba da labari, sai ni kuma har lokacin na ki faɗa komai a kai. Mami ce ta yi magana, tsautsayi ne, sai da addu'ar Allah ya tsare gaba. Amin ya Rabbi. Sannu Batul, yawa yaya aiki? Alhamdulillah. Murmushi na sakawa Nafisa da ke mana jikin mijinta. Tasowa ta ta dawo gefe na. Sannan Allah ya sa kafara ne. Amin, na gode. Husna ce ta iso ɗauke da ƙaton tire, muna haɗa ido ta saurin sauke na ta ƙasa. Murmushin gefen baki ne na zami zan kwanta, Mami ta yi hanzarin cewa, "Son, kama ta koma ciki, bacci na idanuwanta." Miƙewa ne ina cije lips. Ganin haka sai ji ne an ɗaga ni cak. Cikin dabara na kalli inda Husna take. Hawaye na hango tana sharewa. Malaran da ya tsaya mana ji ya sauka. Na lumshe ido tare da zuga hannaye na a wuyansa. Tamkar ƙwai haka ya sauke ni. Gan na ƙi sakin wuyansa sai ya kwanto da kansa saman ƙirjina. Yana sauke numfashi. Dariya na ƙirƙire da shi ya ja hanci na tare da dukan bakina kaɗan. Dole ki yi dariya tunda kin gama tara min gajiya. Ai ban kai ka nauyi ba. Kai haba, ina da nauyi? Sigan da ya magana ya bani kunya sai na juya masa baya. Kin dai san ba lafiya kike da shi ba. Shine ke tsokana ta ko? Juyawa na ina zuke zub ɗin rigata domin zafi ya ishe ni duk kuwa da esin da take aiki. Kin gani ba? Za ki gigita ni domin ya iya ɗaukan alhaki. Kin gani ba? Za ki gigita ni domin kin iya ɗaukan alhaki. Ban kula shi ba sai na fidda rigar na jabura sama sannan na dube shi. Ka koma falo, bacci nake ji. Ka san maganin da ka bani har na bacci. Please Joel, an jima ki koma part ɗinmu. Saboda me?
Nan da wani abu ne? Haka ne nake ganin a can zaki fi sakewa. Ka dai ce zaka fi sakewa, to ban koma sai na warke sarai. Kallo na yi kamar zai yi magana, sai kuma ya fice. Murmushi ya kubce min domin na san za mu kwashi da rama. Da su mama suka zo tafiya, lokacin na tashi bacci sosai. Kafa ta rage zafi domin ina iya takawa. Har bakin mota na raka su yayi mamu, ya ja su suka tafi suka bar Jalal. Wanda AA ya ce an jima zai kai shi. Joel, ki wuce mu je side ɗinmu don wallahi kin warke. Ba yau ba, kina son aji mu ko? Ka san Allah ba zan yi ma komai ba, domin ka bar ni in samu lafiya. Na ji, ni ma ban ce ki yi min komai ba. Kawai dai a can na fi son ganin ki. Gani da gaske zai ja ni, sai na durƙushe na ƙwallawa mami kira. Da sauri ta dawo baya ta kama ni. Son, ɗauki ta mana, ka tsaya kallon mu. A'a mami, ya bar shi, zan iya. Na kama hannunta muka yi gaba ina waigensa. Kallon da yake auno min na san haɗuwar ba zai yi kyau ba. Shalta na zunkuɗa ya kawo min cikin iska. Na masa gwalo domin neman magana har da karkaɗa masa as. Daga cikin motar take ƙara wa Umma kallo, wacce ke zaune a inda ta saba zama, wato a barandar ƙofar falonta. Me ya samu Umma Hubbi? Babu komai. Shine ta rame haka? Duk ta yi baƙi? Kai, ban gamsu ba da abin da ya faru kake ɓoye min. Honi, mu je ki gaishe da ita sai mu tafi gidan Umaima. Ya kauce wa maganar. Fitowa ta tana bin gidan da kallo. Sabon ginin ta tsira wa ido, ƙirjinta na harbawa. Kin ga Umma ta taso zuwa gaishe ki. Haba Honi, wai me ke damun ki? Ki zo mu ƙarasa, ba girman mu ba ne bata same mu a nan. Sai ta jingina da motar ta zuba wa Umma ido. Abin mamaki, ji ta kima da duk wata girma da take ganin ta da shi yanzu babu su. Lallai Bahaushe yayi gaskiya da ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu ba. Wa nake gani kamar Abida? Ni ce Umma. Kin gani a raye ban mutu ba kamar yadda kika so. Kuma ga takwaran Abba na Mubajjal na haifa da ɗanki ba tare da ya barariya ba kamar sauran. Honi, hannu ta ɗaga masa a fusace. Malam, ban so kanka ba, kada ka fusata ni. Jinya ta baye yayi. Honi, me ke daminki? Shin me yake nufi da kalamanki? Hubbi, I respecting you, kada ka yi abin da zan yi watsi da shi. Amsa min tambaya ta tukunna. Fiskewa ta, idanuwanta sun kawo ruwa. Ta nuna sabon ginin. Waye a ciki? Shin Umma kika zo gaisawa ko binciken abin da bai shafe ki ba? Banza ta yi da shi ta iso gaban Umma ta miƙa mata Mubajjal. Ga angonki. Ta furta cikin murmushi wanda da gani na dole ne. Rungume yaron Umma ta tana hawaye. Abida bata kula da kukan ba. Ta nufi sabon ginin. Mamu da ya nufin riƙota, Umma ta janye hannunsa. Please Umma, kada ki sake sanin da zai rasa. Please Umma, kada ki sake sanadin da zan rasa matata a karo na biyu. Yadda ka kulla a munafance, to ta hakan zaka kwance, babu ruwan Hafsatu. Yafiyar Abida nake nema ko na samu sauƙin lamura. Domin aurenka da Sa'a ya karantar da ni ilimi mai zurfi kuma mai wuyar mantawa. Limshe idanuwa yayi sanda ya hango ta. Limshe ido yayi sanda ya hango ta murɗa handle ɗin ƙofar a kulle. Allah ya cece ka, ta fita yawonta na fama, amma ka sani ban so faruwa hakan ba. Umma, dai girman Allah ke shiru. Dawowa wurin su tai tana jifan Mahmud da kallo mai ɗauke da ma'anoni mabambanta. Amsa Mubajjal ta ta wuce, Umma ta rufa mata baya. Zai bi su, kiransa a ya shigo wayarsa. Sai da ya shiga cikin mota sannan ya ɗaga. Yayi, ka bar ni tsaye ina ta jiran ka. Kin gane Sa'a? Bayan na kira ki wani aiki ya tsare ni, yanzu ki tafi gidan kawu. Zan zo bayan isha'i in maido da ke gida. Ni kan ban zuwa ko ina, gida zan dawo. Da bacci nake, shigo saƙon ka ya tashe ni. Umarni na zaki bi ko son ranki? Ni dai bana zuwa gida, kawu su ishe ni da bani bani. To ki tafi gidan ƙawayenki, zan same ki a can. Tabɗi jam. Wata ƙawa ta rage min yanzu? Bacin duk na ɓata da su saboda na fahimci zagon ƙasa suke min. Idan na auri mai kuɗi, su ko suna gararan ba a gari ba mashinshini. Rufen baki dalla. Sai karya kawai. To ki dawo gidan ki amshi takardar sakin ki tunda haka kike so. Wayyo, na tuba, za ni gidan kawun sai ka zo. Ina jiran ka, dan Allah ka zo da wuri don ban iya cin tuwon su miyar ba nama ba. Duk da halin da Mahmud ke ciki sai da ya murmusa jin zancenta. Na gode yayana tun da kawo. Tsinke kiran ya fito ya nufi falon Umma. Sai da abin da ya gani ya taɓa masa zuciya. Umma ce durƙushe gaban Abida tana kuka da alamun gafara take nema. Haba Umma, me haka? Wani ai zubar da mutunci ne. Matar ɗanki kike zubewa a gabanta? Gaskiya wanda abin bai dace ba. Yana magana ne tare da ɗaga ta ya zo na saman kushin. Ya jiyo kan Abida. Honi, Umma ce fa.
Mahaifiyarta, amma kina kallon ta zube a gabanki? Ni na sa ta? Honey, anya ba canza min ke ba fitowar mu? Sai ka bincika. Mamakin ta yana shi sake magana, sai ido da ya zuba mata. Tashi ta tana jijjiga Mubajjal da ke son yin bacci. Umma ta kuma zabara tana faɗin, "Ba dan na isa ba Abida, ki yafe min ko na samu sauƙin laruran da nake ciki. Wallahi na san haƙƙinki nake bibiya ta. In biki yafe min ba, rayuwata na cikin garari." Ko kallo bata ishi Abida ba. Hakan ya tunzura Mahmud. A fusace ya ɗaga ta. "Umma, don Allah ki bar wannan abu. Wani mai sauƙin hali ne, za ta yafe min, kin ji?" Da dai ka bar ni, da dai ka bar ni da ci gaba da roƙonta, domin Allah baya yafe haƙƙin wani. Nasa kaɗai yake gafartawa. Haka ne Umma, ita ma za ta yafe miki. Haka muka yi da kai? Kallon ta cikin haɗe rai. Ki fita idanuwa na, Honey. To ba zan yafe ba. Ai na sanar da ita tun ba yau ba, sai Allah ya yi mana hisabi, musamman akan rayukan da ta kashe bisa son zuciya. Hannun Mahmud ya ɗaga zai sauke mata mari, Umma ta daka masa tsawa. Ban saka ka ba. Umma, kina jin fa abin da take cewa? Shin ko me kika yi mata? Ai biki cancanci waɗannan kalaman ba. Saboda kin haifa mata miji uban ɗanta. Bata yi komai ba Mahmud. Duk abin da ta faɗa ba komai ba ne ba akan cin mutuncin da na yi mata. Da haka ban ji zafi ba. Na san faɗar kalamanta na wanke mata wasu mikin da na yi mata ne. Saboda haka ban ce ka sake tsoma bakinka a ciki ba in dai na isa da kai. Komawa ya zauna yana sauke numfashi. Kallonsa ta cikin wani yanayi kamar za ta yi magana, sai kuma ta nufi ƙofar fita. Cikin mota ta shiga. Ta kwantar da Mubajjal a back seat, ta dawo direban seat, ta kife kai ta saki kuka. Ba komai ya karya mata zuciya ba sai nadama da ta ga Umma ta yi, wanda ba taɓa zaton faruwarsa ba. Ikon Allah, wai ni ce ne matsayin da Umma ke kuka a gabanin. Tabbas duniya na ɗauke da ababen al'ajabi. Haka da ta ci gaba da tunani tana kuka mara sauti. Honey, ki yi haƙuri, na san kin fi ni gaskiya. Ya wuce, ba ni key ɗin part ɗina. Me zaki da shi? Shiru tai. Miƙo mata yi ta amsa ta fice. Komai yana nan lafiya lau. Zama tai a hannun cushion inda babu ƙura sosai ta dube shi. Da akwai abin da Umma take buƙata a kayan? Ban jin da shi. Umaima fa? Sai dai ki kira ta ki je. Da nan lambar Umaima ta yi sai ga ta shiga. Da kallon suka bi ta daga kilinik. Daga kilinik na biya gidanku, mai gadi yake sanar min kun zo gidan Umma. Eh, na zo gaishe da ita ne. Dama ina kira ne na ji ko da abin da kike so a ɗakin, domin yau za a fita da su. Tambara na duba. Ta shiga kicin, Abida ta dubi Muhammad a karo na biyu ta ce, "Hubbi, ka canza, a da ba ka yi min ƙarya, amma yanzu ban san cikinka ba. Na tambaye ka Umma ta yi ciwo ne, ka ce a'a. Sai gashi da bakinta tana maganar larurar da take damunta. Anya wani kana son gama da mahaifiyarka lafiya kuwa? Ka duba yadda ta rame ta yi baƙi, amma ka kasa kai ta asibiti? Ga ɗiyarta dakta, ita ma ta kasa tsinana mata komai. To shi kenan, ni zan kai ta abinci kalar larurar da ke damunta. Tunda ta haifa uban ɗana, ya zama min dole in kula da ita. Honey, wallahi ina kula da ita, ki tambayi Umaima ce shaida. Bakin ku ɗaya Hubbi. Tana da ɗiya likita, amma ta koma haka tana ɗauke da yunwa? Ba zan ɓoye maka ba. Na ji takaicin ganin ta a haka, tana matsayin mahaifiyar ɗa irin ka. Honey, za a ƙara gyarawa, amma babu yunwa a tare da ita. To shikenan. Amma Honey, kina tausayin Umma haka, ki kasa cewa kin yafe mata? Wannan daban Hubbi. Wannan daban Hubbi. Sannan ba zan ɓoye maka ba, mutum sai kuma ta yi shiru. Kin daina ganin mutuncin Umma ko? Ni dai ban ce ba. Fitowar Umaima ya kawo ƙarshen zancen. Kin duba? Eh, zan gyara ɗakin Sarabi. Eh, zan gyara ɗakin Sarabi'a. Sai gas da zan ɗauka sai na ba mu ƙawata nawa. Hakan na da kyau. Kin gani ma maman ƙawata zan sa a taimakawa. A kai mata Jimeta. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Kafin magariba, Umaima ta fice da kayanta. Haka wanda za a kai Jimeta shi ma an fita da su. Mahmud sai kallon agogo yake yi, duk ya ƙosa su bar gidan, kada Sa'a ta dawo. Domin ya san halin haukanta za ta iya ɓallo masa August. Honey, ta so mu tafi mai isha a gida. Kwana zan yi, tafi abinka, gobe ka zo ɗaukan mu. Wani harba da ƙirjin sa sai da ya dafe wurin. Me kake ɓoye min Hubbi? Ban san ka da rashin gaskiya ba. Na haɗa ka da Allah ka sanar da ni, kada bincike na ya gano min komai. Don ba zan yi maka uzuri ba. Au, wai baka sanar da ita ka auri Sa'a ba? Umma ta faɗa kai tsaye. Na warke sarai, amma da zarar na ga eh zan langwaɓe. Tun mami ba ta lura har ta gane.
Yau ma da dare muna hira ina jin sallamarsa sai na kulle ido ina nishi kaɗan kaɗan. Dariya mami te na kife kai. Ko da ya shigo suna gaisawa da mami ya haye sama ba tare da ya kula ni ba. Ta fi nono fari in dai batulci. Na ambata a cikin raina ina taɓe baki. Ashe mami na kallo na sai ji ne ta ce, "Allah ya shirya miki mai dauta." Kunya ce ta rufe ni, na tashi na koma saman kushin. Ita ma tashi ta nufi bedroom ɗinta da ke ƙasa. Motsin wasu na jiyo, na san ita ma ɗakinta za ta tafi. Gyara kwanciya ne yadda zan ji daɗin ɗaukan fansa. Sai da na bari ta zo za ta wuce cikin salonta, wai ita nan yanga. Ai kam na kara mata ƙafa ta wuntsula ta yi mugun faɗuwa. Ihun da ta ƙwalla ya sa na tashi tsaye a firgice. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.